كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Ba Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana yadda mutane suka kasu gida huɗu. To ya fara da gida na farko, su ne wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, kutiba alaihi annahum man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. Wannan shine kashi na farko daga cikin mutane, su ne waɗanda suke ja da addinin Allah ba tare da ilimi ba, sannan a jayayyarsu suna bin wani shaidani ne marid. Shi ne malamai suka ce waɗannan su ne masu jayayya da addinin Allah wanda suke taƙadali, wanda suke muƙalladai kuma suna bin waɗansu. To a ƙarƙashin wannan, kamar yadda Malam Abdurrahman As-Sa'di ya faɗa, za ka samu akwai kafirai kuma akwai 'yan bida'a. Inda yawa daga cikin 'yan bida'a za ga bida'a da aka ƙago, wani ya ƙago ta, su kawai suna bi ne. To lokacin da Allah ta'ala ya bayani akan wannan ajin da kuma irin jayayyar da suke yi da addinin Allah, shine suna jayayya akan tashin alkiyama, shin cewa Allah zai tayar da alkiyama kuma zai yi sakayya. To kafin Allah ya kawo mana kashi na biyu cikin mutanen nan, sai ya tabbatar da tashin alkiyama, wanda ya kawo wani misali ya buga na halittar ɗan adam da kuma halittar tsirrai, don ya nuna cewa a hankalce ma idan mai hankali ya yi la'akari da waɗannan abubuwan zai gamsu cewa Allah ta'ala zai iya tayar da duniya. Shine Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si, ya ku mutane idan kun kasance kuna kokonto kuna shakku min al-ba'si game da tashin alkiyama, to ku yi lura zuwa ga halittar Ubangiji. Fa inna khalaqnakum, ay lalle mu mun halice ku, ay aslukum Adam min turabin, mun halice ku daga ƙasa. To nan da Allah ya ce mun halice ku, yana nufin asalin halittar ɗan Adam shine daga babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala ya halice shi min turabin daga ƙasa. To ku yi duba zuwa ga wannan halittar mana. Da can babu Adam ɗin, sai Allah ya zo ya halice shi. To yanzu idan Adam ya rasu kuma sai a ce Allah bai iya tayar da shi? Ai kaga shine abin da ma yafi sauƙi ya tayar da shi, tunda asali dama shi ya halice shi. Kamar mutum ne ya kera mota ko ya kera wani abu kamar haka, kamar irin yara masu wasa, yaro ya kera wani abu. To idan abin ya lalace, gyara shi shi yafi mai sauƙi ko koyin sa tun farko. A tun da ya shi tun farko, to yanzu ma idan babu shi abu ne mai sauƙi zai iya gyara shi. To tunda Allah ya halicci dan Adam farko babu shi, to kuma yanzu idan dan Adam ya mutu Allah ya tayar da shi shine abu mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin. To bayan halittar Annabi Adam sai kuma halittar 'ya'yan Adam din ta juya, maimakon a halice su da ƙasa sai Allah ta'ala ya dawo yana halittar su ta hanyar a ɗauki cikin su a haife su. Allah ta'ala ya ce min nutfatin, mun halice ku, mun halicci ɗan Adam min nutfatin, daga nutfa. Nutfa shine maniyin, daga maniyi. Summa min alaqatin, bayan ya zama maniyi kwana 40 sai kuma ya juye ya koma tsoka, a ya koma gudan jini. Wahiyar damul jamid, shine dunkulallen jini. Summa min mudgatin, to bayan nan kwana 40 kuma sai ya koma tsoka. Wahiyar lahmatun, shine nama, ya koma tsoka. Kadaru ma yumdigu, gwargwadon tsokar da za a iya sanyawa a cikin baki a haɗi. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, idan ya kai wannan mataki wani sai a zo a halitta masa rayuwarsa, a halitta mai surar jikinsa. Wa ghairi mukhallaqa, wani kuma ba a cika halittar tasa sai a barinsa. Shi yasa za ga idan an yi bari wani sai ga siffar dan Adam nan lahiya lau jikinsa, an masa idanuwa, an masa kunne, an masa baki, an masa hanci, ga kawahuwa, an mai yatsu, komi da komi, mutum lahiya lau amma ba rai. Wannan shine mukhallaka. Wa ghairi mukhallaqatin kuma wanda za ka gan shi ba za a gan shi ga yanan kila ɗan yatsun su ma nan a dunkule suke haka a haɗe, ba a huda su ba, ba idanuwa, ba a yanka idanuwa ba. Kaga wannan halittar sa bata ida haɗuwa ba. To Allah ta'ala ya ce idan ɗan Adam ya kai wannan mataki, wani an gama halittar surar rayuwarsa, wani ba a gama ba, sai kuma Allah ta'ala ya kaddara a yi barinsa a haka. To wani kuma sai Allah ya tabbatar da rayuwarsa. Allah ya ce muna yin haka ne linubayyana lakum, don mu nuna muku ƙarfin ƙudura ta Ubangiji na yin halitta ɗin. Ya halice shi kuma an fitar da shi ba tare da ransu ba. Wani ƙirru fil arhami ma na sha'u, wani kuma sai mu tabbatar da shi ba za a yi barinsa ba, mu zaunar da shi a cikin mahaifa ta mahaifiyarsa ma na sha'u, gwargwadon yadda muka so, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci abin ambato, shine wata 9, wanda shine lokacin da mace take haihuwar ciki idan ta ɗauke shi, ay waqtu khurujihi, lokacin fitarsa. Summa nukhrijukum tifla, to bayan wannan lokaci Allah ta'ala ce sai mu fitar da ku min buduni ummahatikum, daga cikunan mahaifanku mata, tiflan, kuna yan jarirai, ba ku iya komai sai an maku komai, shine ma'anar tiflan din. Sai a haifo mutum yana ɗan jariri, la ya'lamuna shay'an, babu abin da ya sani. Wannan bayani da aya ta bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi.
Ya tabbatar da shi a hadisinsa, hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ibn Mas'udin yake cewa haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, shi kuma manzan Allah shine as-sadiqu, mai gaskiya, al-masduqu, abin gaskatawa. Ya ba mu labarin cewa inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummihi 40 laylatan, lalle ɗayanku ana har hada halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa 40 laylatan, tsawon kwana 40, yana gwamnati kenan. Summa yakunu alaqatan mithla zalika, ya ce daga nan kuma sai ya koma gudan jini gwargwadon kwana 40. Summa yakunu mudghatan, daga nan sai ya koma tsoka, misli zalika, ita ma kwana 40. To bayan yayi kwana 40 sau uku, kwana 120 kenan, daidai da wata 4. Thumma yab'athu Allahu malaka, sai a turo masa mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimatin, mala'ikun nan za a umarce shi da rubuta waɗansu kalmomi guda huɗu. Fa yaktubu rizqahu, ya rubuta arzikinsa, wa amaluhu, ya rubuta aikinsa, wa ajalahu, ya rubuta ajalinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, sannan ya rubuta dan aljanna ne ko dan wuta. Thumma yanfaku fihi ruhu, daga nan kuma sai ya busa ma wannan dan tayi da ke cikin cikin mahaifiya, sai a busa masa rai. Kaga wannan abin da manzon Allah ya faɗa yayi daidai da abin da ke cikin wannan aya. To kuma da ilimin kimiyya ya zo, ilimin kimiyya, ilimin musamman ilimin sanin mahaifa da abin da mahaifa ta kunsa, ya tabbatar da wannan tsari na Ubangiji cewa Allah ta'ala yana bin waɗannan matakai wajen halittar ɗan adam. To yanzu Ubangijin da ya bi waɗannan matakai ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka faɗe su a nan, ya zo ya samar da ɗan adam yana jariri, ya ci gaba da monitoring ɗinsa da lura da shi da kuma ainihin tarbiyyarsa da renansa har ya girma, ya yi shekara da shekaru, sannan ya zo ya mutu. Idan ya mutu sai Allah ya ce zai tayar da shi. To wannan sai ya zama abin gardama, don Allah ya ce zai tayar da shi, shi fa ya halice shi daga babu. Kuma ku duba matakan da ya bi wajen halittarsa ɗin nan. To idan an haifo yaro, Allah ya ce thumma litablagu ashuddakum. To yaro yana nan yana girma, yana girma har ya kai ƙarfi ko ya kai tsarar ƙarfi, ya kai tsananin ƙarfin da ɗan adam zai iya yi, shine ma baina 30 ila 40 sana, daga 30 zuwa shekara 40. Wannan shine fik na rayuwar ɗan adam, shine tsara ƙarfinsa. Kamin ya kai shekara 30 yana da nau'i na rauni, amma da ya kai shekara 30, 31 har zuwa 40, to wannan yana da cikakken ƙarfinsa. Da ya kai 40 kuma ya kai 41 kuma raguwa zai dinga yi yanzu, ƙarfinsa yana raguwa. Allah ya ce wa minkum, a cikin ku mutane, man yutawaffa, akwai wanda ake kashe shi, ay ya mutu qabla bulugil ashaddi, a ɗauki rayuwarsa kafin ya kai wannan shekaru na tsara ɗin, kafin ya kai shekarun shi na tsara, shine ya rasu bai kai shekara 30 ɗin ba ma. Akwai waɗanda suke rasuwa kafin wannan lokacin. Wa minkum, a cikinku kuma akwai wanda yake shallake shekara 40 ɗin ma, har ma ya kai 50, ya kai 60, har ma Allah ta'ala ya ce akwai wanda ake kaiwa matakin da yuraddu ila arzalil umri, za a mayar da shi zuwa ga rayuwa makaskanciya. Shine rayuwa makaskanciya. Menene ake nufi da arzalil umur? Shine rauni ya kai rauni ta yadda mutum zai zamanto hankalinsa ma ya manta da shi. Yanzu nan zai ga mutum sai ya manta ma da ya gan shi. Yanzu za ka faɗa mashi abu kafin an jima ya mance. Kai zai dawo ma yana inkarin waɗansu mutane wanda ya san su. Wani zai iya mantawa da ɗansa, ya ga ɗansa ya ce wannan wani ne, a ce ai wani ne, ce na ina, a ce na nan gidan. Ya manta da shi, memory ɗinsa ya zama weak, bai iya riƙe abubuwa, bai iya tashi, in zai tashi sai an kama shi, bai iya bambance fitsari da bayan gida, bai iya gane cewa yana jin fitsari bari ya tafi ya fitsari. Rayuwarsa ta koma kamar yaro ɗan ƙarami.
In ya ji fitsari kawai sai yi shi a nan, in ya ji bayan gida kawai sai a nan, ba zai ce a kai shi ban ɗaki ba, shi kuma ba zai kai kan shi ba. To wannan ita ce arzalul umur. Akwai wanda Allah ta'ala zai raya shi ya kai wannan matakin, likai la ya alama min ba'di ilmin shay'an, ya kai matakin da abin da da ya sani yanzu zai dawo ya manta shi. To Allah ta'ala ce akwai wanda ake ma haka. Qala Ikrimatu, wani malami da ake ce mai Ikrama, yana daga cikin manyan malamai na tafsiri, kuma ɗaya daga cikin manyan malaman almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa man qara alqur'ana lam yusir bi hadhihi alhala. Duk wanda ya zama yana karanta alqur'ani, to Allah yakan yi masa alfarma, Allah yakan yi masa gata, bai kaiwa wannan matakin na tsufa a rayuwarsa. Ko zai kai shekara 100, inda ma abocin karatun alqur'ani ne, za a gan shi da ƙarfinsa, kuma yana bambance abubuwa, bai mantuwa. Kun ya ga abu zai iya ganewa, in an faɗa mashi abin zai iya tunawa. Sannan kuma yana iya yi makansa abubuwa, yana ji in ya ji fitsari zai iya ganewa ya tafi ban ɗaki. To ce duk wanda yake ma abocin alkur'ani, Allah ta'ala yakan masa alfarma, baya irin wannan tsufa ɗin. To kuma idan kalli ma'abota alkur'ani ɗin da yawa, za a ga sun kai wannan matakin. Abin da yake faruwa a duniya ya nuna haka, sai ga mutum gashi ya tsufa ya tsufa, amma kuma albarkacin alkur'ani din sai kaga Allah ta'ala ya kare shi, bai yi irin wannan tsufan ba. Akwai da yawa misalai wanda za a iya bugawa suna nan, kaga mutum ya tsufa ya tsufa, amma kuma ya san abin da yake yi. Wani ma zai zauna ya wa'azi, wani zai zauna ya karatu, ya san abin da yake, dan shekara 70, 80, 80 da wani abu. To kaga wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ya ce
Da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.